Ga watan ɗaya na shekara 2025 miladiya, daidai kenan da 30 ga watan Rajab na shekara 1446 baya ta biyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama zuwa Madina. Sunana Tsanyawa da zan karanta muku labaran bi da bi. To bari mu fara labaran daga nan gida Kano, da inda gwamnatin jihar Kano ta ware naira biliyan 1 domin gwada da shirin ciyarwa ta watan azumin Ramadana shekara 2025. Kwamishinan kasafi da Honorable Musa Suleiman Shanu ne sanar da ci gaban yayin gabatar da bayanin kasafin kuɗin shekarar 2025 da aka amince da shi. Za a yi amfani da naira miliyan 500 wajen gwada shirin samar da ciyarwar shirin ciyarwar ɗaliban makarantun firamare a jihar Kano. To hakan na zuwa ne zartarwa ta jihar Kano gashin jagorancin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ta amince da kashe naira miliyan 8,000 da miliyan 100 domin gwada da wasu manyan ayyuka 10 faɗin jihar Kano. Bayanin hakan ya fito ne ta wata sanarwa da magana da yawan gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar jim kaɗan bayan kammala taron masu zartarwa karo na 24 da aka gudanar a fadar gwamnatin Kano a jiya. Ayyukan sun hada da gina katanga ko kuma ayyukan sun hada, sanarwar ta ce a sanarwar ta bayyana cewa ayyukan sun hada da naira biliyan 2 da miliyan 700 domin gina ajujuwa a faɗin ƙananan hukumomin Kano 44, yayin da za a amfani da naira biliyan 2 da miliyan 300 wajen aikin tagwaita wasu hanyoyi da suka haɗu da shataletalen gidan gwamnati da titin Rescos da kuma shataletalen otal ɗin Daula da sauran wasu manyan ayyuka. Hukumar kula da kwalejin ilimi ta ƙasa ta sa halewa kwalejin shari'ar musulunci ta Aminu Kano Legal ta koyar da kusa-kusai har guda 52. Da yake ganawa da manema labarai, shugaban kwalejin Farfesa Balaraba Abubakar Jakada ya ce makarantar ta samu nasarar tantancewar da aka yi waɗannan kusa-kusai da suke koyarwa. Ya ƙara da cewa makarantar ta samu rahotanni guda biyu daga hukumar bayan tantance kusa-kusai 31 da suke da su, sannan ta sahale a fara koyar da sabbin kusa-kusai guda 21, wanda hakan ya ƙara yawan darussa da makarantar za ta koyar zuwa 52. A yanzu ɗalibai suna da damar neman kowane daga cikin kasancewarsu dukkanin ƙa'idoji da hukumar ta shimfiɗa kuma ta amince da su.
Muna da kwasa-kwasai 31 da muke gabatarwa, waɗanda ɗalibai duk shekara idan za su zo su cike gurbi na karatu a wannan kwaleji namu, suna da dama ne da za su ɗauki ɗaya cikin kwasa-kwasan nan 31. Yanzu da wannan ƙarin kwasa-kwasai 21. Idan ka haɗa 31 da 21 zai baka sababbin kwasa-kwasai 52 yanzu.
Daga ƙarshe Jakada ya yaba da gudunmuwar da suke samu daga kwamishinan ilimi da gwamnatin jihar Kano bisa jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf a ɓangaren haɓaka ilimin NCE a kwalejin ta Legal. Shugaban karamar hukumar Bichi da ke nan Kano, Hamza Salama Fata, ya gargaɗi 'yan kasuwa da ke Badume da su guji karya dokokin da tsarin kasuwanci domin kaucewa tilasta gwamnati ɗaukar matakin rufe kasuwar kamar da aka yi wa kasuwar Gafan da ke karamar hukumar Garin Malam. Mai Fata ya bayyana haka ne a wani taron wa'azi da hukumar Hisba ta jihar Kano ta shirya a karamar hukumar. Mai Fata ya tunasar da 'yan kasuwa cewa aikata baɗala a cikin kasuwa ta haifar da matsaloli da dama a kasuwar Gafan, a don haka karamar hukumar ba za ta lamunci wani abu haka ba. A nasu jawabin, shugaban hukumar Hisba na jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda babban darakta na hukumar Alhaji Abba Sofi ya wakilta, ya yi gargaɗin cewa ko da 'yan kasuwar da ke aikata baɗala a kasuwar, ko dai 'yan kasuwar su tuba kenan waɗanda suke aikata baɗala, ko kuma su fuskanci fushin hukuma. Gwamnatin tarayyar ƙasar nan ta bayar da gudunmuwar naira miliyan 30 ga iyalan wanda ya tsara tutar Najeriya, marigayi Taiwo Akinkunmi, shekara 2 bayan mutuwarsa. Babban daraktan hukumar wadda kan jama'a ta ƙasar da Isa Ominu tare da rakiyar daraktan hukumar na jihar Oyo, Olukemi Afolayan, su ne suka gabatar da cikin kuɗin a madadin gwamnatin tarayya ga iyalan marigayin a gidansa da ke Elebu da ke Badan a hukumance. Marigayi Akinkunmi ya mutu ne ranar 29 ga watan Agustan bara, ko kuma shekara 2023 kenan, yana da shekara 87 a duniya. A ranar 4 Satumba 2023, shugaba Bola Tinubu ya ke tawagar gwamnati rashin jagorancin ministan yaɗa labarai da kan da jama'a da wayar da kan jama'a Muhammad Malagi a ziyarar ta'aziyya, inda ya alƙawarin tallafi ga iyalan marigayen. To shi kuwa tsohon shugaban ƙasa a zamanin mulkin soja Abdulsalam Abubakar ya ce yana farin ciki da ɗorewar da aka samu na demokuraɗiyya tsawon shekaru 26 a Najeriya. Tsohon shugaban mulkin sojan ya shigo da tsarin farar hula a ƙasar nan, mulkin farar hula a Najeriya kenan, lokacin da ya miƙa ragamar shugabanci ga zababben shugaban ƙasa ranar 29 ga watan Mayu na shekara 1999, wanda daga nan ne kuma ƙaddamar da jamhuriya ta huɗu. Da yake jawabi a taron gabatar da littafi mai taken shekaru 100 na kafar jam'iyyar siyasa a Najeriya tsakanin shekarar 1923 zuwa 2023, wanda gabatarwa Abuja, tsohon shugaban ƙasar ya buƙaci 'yan Najeriya da su gaba da tabbatar da ganin demokuraɗiyyar ƙasar nan ta kasance cikin hayyacinta. Tsohon shugaban ƙasar na mulkin soja, wanda babban dogarin Sadar Abdulrashid Ali ya wakilta, ya bayyana cewa a shekara 2025 za a cika shekaru 102 da samar da jam'iyyar siyasa a Najeriya, wanda ya zama wata gagarumar nasara a tsarin demokuraɗiyyar Najeriya. Kotun ɗaukar ƙara ta tabbatar da ayyana ƙungiyar masu fafutukar kafa a ƙasar Biafra IPOB a matsayin ƙungiyar ta'adda. A wani mataki na bai ɗaya da kwamitin alƙalai guda uku gashin jagorancin mai shari'a Hamma Baraka ya yanke, kotun ɗaukar ƙara ta tabbatar da hukuncin da babbar kotun tare da ke Abuja ta yanke, wanda ya haramta ayyukan ƙungiyar IPOB. Kotun ta ce ba ta samu wanda yi ne watsi da umarnin ayyana ƙungiyar a matsayin ta ta'addanci ba. A cewar kotun, gwamnati ta yi aiki bisa doka ta hanyar haramta ƙungiyar da ayyukan take barazana ga tsaro da ci gaban ƙasa. Marigayi tsohon alƙalin babbar kotun tarayya mai shari'a Abdul Abdu Kafarati ya yanke hukunci ranar 15 ga Satumbar 2017 inda ya haramta ayyukan ƙungiyar ta IPOB a Najeriya. An ba da belin jagoran juyin juya hali a Najeriya Omoyele Sowore kan kuɗi naira miliyan 10 tare da mutum ɗaya da zai tsaya masa wanda ke da kuɗi irin adadin abin da aka bayyana. Kazalika, cikin sharaɗin dole ne wanda zai tsaya masa ya kasance yana da wata kadara wadda kuɗin ta ya kai adadin abin da aka ba da shi beli. Bugu da ƙari, zai gabatar da cikakkun bayanan kadarar sa tare da fasfonsa ga ofishin magatakardan kotun. Yayin da yake yanke hukunci kan buƙatar ba da belin, mai shari'a Musa Liman ya umarci Sowore ya ajiye fasfonsa ga magatakardan kotun. To shi kuwa tsohon gwamnan jihar Osun Chief Bisi Akande ya maganta kan rashin jituwar siyasa da ke tsakanin shugaban ƙasa Bola Tinubu da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo. A zaɓen shugaban ƙasa da aka yi na shekarar 2023, Osinbajo, wanda ya kasance mataimakin shugaban ƙasa a lokacin, ya nemi tikitin takarar shugabancin Najeriya, inda suka karata da Tinubu da sauran wasu ƙusoshin jam'iyyar APC. Daga lokacin aka samu ɓaraka tsakanin Tinubu da Osinbajo, wanda ya riƙe masa matsayin kwamishina na tsawon shekaru 8 a lokacin da Tinubu ke gwamnan Lagos. Yayin hirarsa da ɗan jarida mai suna Edmund Obilo, Akande ya ce Buhari ya ƙi amincewa Osinbajo takarar ne kasancewar a tsarinsa babu wanda yake neman takara da mai gidansa. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai ya ce ana biyan wasu mutane da ya bayyana a matsayin marasa kishi domin su kare gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu. El Rufai ya bayyana haka ne a wani martani ga mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Daniel Bwala. Mr. Bwala da ya ciki tsohon gwamnan jihar Kaduna kan sukar da ya riƙa yi wa jam'iyyar APC mai mulki a bainar jama'a. El Rufai, wanda a tsohon ministan birnin tarayya Abuja ne, ba tabbatar da shi a matsayin minista ba bayan shugaban ƙasa Bola Tinubu ya naɗa shi a shekara 2023. Majalisar Dattawa ta ƙi amincewa da El Rufai domin zama minista bayan ƙorafe-ƙorafe da wasu da ake tsammanin cewar abokan hamayyar ne na siyasa a cikin jam'iyyar. Tsohon ministan sufuri na ƙasa Rotimi Amaechi ya ce 'yan siyasa da ke riƙe da mulki a ƙasar nan na yin sata har da kisa, kuma duk da haka su gaba da riƙe mulki. Amaechi ya bayyana haka ne yayin wani taron ƙarfafa demokuraɗiyya na ƙasa da gabatar a farkon makon nan, wanda ya tauna hanyoyin da za a samar da shugabanci na gari da kuma ingantacciyar siyasa a Najeriya. Mr. Amaechi ya ba da misali kai tsaye da Tinubu, wanda ya nuna cewar babu wani sauyi na siyasa da za a iya samu a wannan lokaci. Daga Abuja bara mu tafi jihar Niger, inda gwamnatin jihar ta yi kira ga 'yan kasuwa da mazauna jihar da su riƙa yin aiki da ƙa'idojin haƙar ma'adinai bisa tsari a jihar domin kare kansu.
Gwamna Umar Bago shine ya bayyana haka yayin kai da ya kai ziyara wajen da aka samu wata fashewa a yankin Sabon Fegi na ƙaramar hukumar Mashegu a jihar Dante, waɗanda abin ya shafa da ma al'ummar yankin alhinin faruwar ibtila'in. Gwamnan ya yi amanna cewa akwai tarin zinara a yankin, inda kuma bayyana hakan a matsayin dalilin da ya sanya ake yawan samun matsaloli na rashin tsaro a wannan waje. Ya kuma yi kira ga al'umma da su miƙa abubuwan fashewar da ke tare da su da ma sauran abubuwa masu hatsari da suke amfani da su da kwamitin haɗaka na hukumomin tsaro da hukumar ba da agajin gaggawa da ma sauran masu ruwa tsaki don ajiye masu su cikin tsaro a makon su riƙa ajiye su a gidajensu. To hakan na zuwa ne yayin da ministan yaɗa labarai da wada kan jama'a na ƙasa Muhammad Idris ya gargaɗi 'yan ƙasa da su guji ajiye abubuwan fashewa a gidajensu sakamakon ayyukan haƙar ma'adinai ta barauniyar hanya. A wata sanarwa da hadimin ministan ta ɓangaren yaɗa labarai Rabiu Ibrahim ya fitar, ya ce ministan ya bayyana haka ne yayin ziyarar ta'aziyya da ya kai wa mutanen da suka rasa iyalai da dangi sakamakon fashewar wasu abubuwa da aka samu a Sabon Fegi na jihar Niger. Sauran manyan jami'an gwamnati da suka ziyarci garin sun hada da gwamnan jihar Umar Bago da tsohon gwamnan jihar Alhaji Abubakar Sani Bello da wasu daga cikin jagorori kenan na gwamnati waɗanda suka ziyarci wannan gari domin miƙa ta'aziyyarsu. Ya ce ajiye da waɗannan abubuwa a gidaje na zama wata babbar barazana ga rayuka dukiyoyin jama'a, inda ya buƙaci masu yin haƙar da su da inda ya buƙaci masu yin kenan da su daina yin hakan. To kamfanin sarrafa albarkatun mai na ƙasar NNPC Limited ya ƙaddamar da wasu ƙarin tashoshin samar da makamashin gas guda biyar a Ajaokutan jihar Kogi. Ƙananan tashoshin sun hada da Prime LNG da Gas Nexus LNG da Vuwa LNG sai Highland LNG da kuma Arete LNG. Babbar hanyar samar da gas ga ƙayan tashoshin ita ce babbar bututun gas kenan da ya taso daga Ajaokuta zuwa Kaduna ya ƙarasa zuwa nan Kano, wanda gwamnatin tarayya ta gina. A ɓangaren tsaro kuwa, rahotanni sun bayyana cewa su da ake rigin makiyaya ne sun kashe su manoma biyar a wani yanki da ke garin Ajegunle a ƙaramar hukumar Akure ta Arewa a jihar Ondo. Waɗanda abin ya ritsa da su 'yan asalin jihar Fulati ne da Kaduna, suna aiki ne a wata gona lokacin da aka kai musu farmakin. Da yake ba da bayanin harin, wani manomi a garin Akin Aola Lafe ya ce an kai harin ne da ƙarfe 3 na yamma a ranar Talata. Ya ƙara da cewa al'ummar garin suna fama da irin waɗannan har-hare da ake zargin na makiyaya ne, wanda yawanci suke lalata amfanin gonaki a lokacin da suke kiwo da dabbobinsu. To an zargi wasu mazauna kasuwar Sabo Orile Ebon da ke kan babbar hanyar Ogbomosho zuwa Ilorin a jihar Oyo da kai yan kwana-kwana farmaki a daren jiya sakamakon hana su ɗibar mai daga wata tankar mai da ta faɗi. Tankar dai da ke ɗauki da litar man fetur 33,000 ta fashe, wanda ta sanadiyar tsayawar man da ke cikinta. Daga bisani kuma ta sa aka samu tashin gobara. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an hukumar kashe gobara ta jihar Oyo na yankin Ogbomosho sun amsa kiran gaggawa kafin abokan aikinsu na jihar Kwara kenan su iso, kasancewar al'amarin ya faru a jihar Kwara. Shugaban sashen yaɗa labarai da hukumar kashe gobara ta jihar Kwara, Hassan Adekunle, ya koka kan cewa abin damuwa ne irin farmakin da mutanen suka kai wa 'yan kwana-kwana. To kamfanin ba wutar lantarki na baya kara matakin ƙarin kuɗin wuta a baya bayanan da ya yi, inda ya nanata cewa hakan ya dogara ne da tsadar gudanarwa da kuma wanda ya zama dole domin samun ɗorewar ayyukansa. Manajan daraktan kamfanin Ugo Ofebo shine ya bayyana haka wata taron manema labarai da aka yi a shekutar kamfanin da ke Aba ranar Laraba. Biyo bayan wata zanga-zanga ya mazauna yankin suka yi kan sabon kuɗin wutar lantarki da hukumar kula da harkokin lantarki ta ƙasa NERC ta amince da shi. Ofebe ya bayyana cewa ƙarin kuɗin ya yi da tsarin hukumar ta NERC, inda ya ƙara da cewa kamfanin Aba ya karɓi wannan umarni na 30 ga Disamba 2024 domin fara aiwatar da ƙarin daga ranar 1 ga Janairun 2025. Ya kuwa bayyana cewa kafin aiwatar da wannan sabon ƙari, kamfanin Aba ya gudanar taron kwana 3 na abokan hulɗa a faɗin yankin domin tattaunawa da su kan irin sauye-sauyen da aka samar. Karfe 7 da mintuna 15 a ƙaramar hukumar Bebeji da Dawakin Tofa nan Kano, 5 kenan ko kuma 6 kenan da mintuna 16 agogon GMT da Ghana.
Labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za a iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta na Facebook da kuma Instagram kan Arewa Rediyo 93.1 domin yin tsokaci kan labaran da ma sauran shirye da ake saurara daga nan Arewa Rediyo. Za ma iya kasancewa da mu ko ina a faɗin duniya ta adireshin mu na intanet kan arewaradio.com. Lale maraban kuma za mu tsallaka ƙetare fara daga nahiyar Afirka, inda wata ma'aikaciyar jinya ta mutu sakamakon kamuwa da cutar Ebola Kampala, wani birnin ƙasar Uganda, kamar yadda ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta bayyana. Babbar sakataren ma'aikatar Diana Atwine ta faɗa manema labarai cewa cutar da aka samu ɓarkewarta a ƙasar Sudan an tabbatar da ɓullarta cikin birnin Kampala sakamakon gwaje-gwajen da aka yi. Ma'aikaciyar jinyar ta kasance shekara 32 a duniya, inda take aiki da wani asibiti mai suna Mulago. A saƙon da ma'aikatar lafiyar ta wallafa a shafinta na X, ta ce matar ta fara fuskantar rashin ƙwarin jiki kafin daga bisani cutar ta yi tsami a jiya. Isra'ila ta dakatar da shirin sakin Falasɗinawa bayan da mayaƙan Gaza suka sako wasu 'yan Isra'ila uku da 'yan ƙasar Thailand biyar da aka garkuwa da su a cikin wani ne na rudani. Ofishin Firaministan ƙasar Netanyahu tare da ministan tsaron Isra'ila Katz sun ba da umarnin jinkirta sakin mutanen da aka shirya gudanarwa yau har sai an tabbatar da ficewa daga ƙasar cikin aminci. Ƙungiyar kare haƙƙi ta Falasɗinawa ta ce lokaci da Isra'ila za ta saki fursunoni 110, ciki har da ƙananan yara 30 a madadin Isra'ilawan guda uku. Wata majiyar Hamas ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa ƙungiyar na tuntuɓar masu shiga tsakani domin tilasta Isra'ila sakin fursunoni 110 a musaya ta kashi ta uku kenan, a musayar kashi ta uku ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wuta da aka yi a ranar 19 ga watan Janairun da muke ciki, da nufin kawo ƙarshen yaƙin da ake a zirin Gaza.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
A ɓangaren kasuwanci, babban bankin Najeriya CBN ya ce ba don ɗaukin da yake kaiwa ba, hauhawar farashi sai ta zarta kaso 42.81 cikin ɗari a watan Disambar bara. Kazalika bankin ya ce kuɗaɗen shigar da suka shigo Najeriya daga ƙetare ya haura naira triliyan 31 da biliyan 79 zango na huɗu na shekarar da ta wuce. Gwamnan bankin Najeriya Olayemi Cardoso shi ne ya bayyana ka Abuja yayin taron kwamitin tsara manufofin tafiyar da kuɗi na ƙasa wanda ya ƙunshi ministoci da shugabannin hukumi da ma'aikatan gwamnatin tarayya.